Ismail, tafiya ne ba sa raina za a yi ta ba. Saboda ba na son kana nesa da ni. Wata 5 ai yayi yawa.
Wato Hajiya, ba don harkar kasuwanci na ba, ni kaina ai babu abin da ya sa har in tafi in nisance ki na tsawon wata 5. Abin da nake so shine wannan kasuwancin nawa, tunda Allah ya albarkace shi, kawai ki dinga yi min addu'a.
Ismail.
Na'am.
Ya magana aure naku da muka yi da kai?
Wato Hajiya, ni zan fi so a ce ki bar mu kawai mu ƙarasa rayuwar mu cikin mutunci da girma. Duk lokacin da kika yi wannan magana ji nake kamar kin soka min mashi. Duk abin da kike buƙata a matsayina na ɗanki na rufin asiri, ba abin da bana miki. Sutura ne, wani abu kike buƙata in siyo miki, ko wasu kuɗaɗe kike so in baki, duk akwai ina da. Ki haƙuri. Tun abin nan bai gagare ni ba, ki ci gaba da yi min addu'a kawai.
Addu'a ai ba ranar da za ta fito ta koma ba maka addu'a ba. ‘Ya'yan al'umma annabi ma yi musu aiki gaba ɗaya. Bari inda na haifa a ciki. Shi kenan.
To, na gode. Sai na ɗauke.
To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Saboda rashin mutunci, duk mutumin da ya ci tuwo da mu wallahi miya ya sha. Sai na yi wa Idris rashin mutunci, kuma mutukar ina raye ba zan taɓa bari a cutan min da 'yar uwa ina kallo ba. Wallahi daga nan ina fita cikin gidan zan je, in kika ga kawai jini yana malala a kwata, to ni na haɗa masa lukumanu a fuska. Wallahi in bai wasa ba sai na haɗa mata jini da majina. Kawai saboda ba ta haihuwa shikenan kawai sai ya rinƙa mata rashin mutunci. To ita wannan haihuwa ai ta Allah ce, mutum ne yake ba da haihuwa.
Wai dan Allah kai yaushe zaka yi hankali ne Musa? Mijin kanwata ka zaka taka saboda baka da hankali, saboda ya dake ta? Yanzu ko ya dake ta ma aka mai bata haƙuri ne ta haƙuri ta zauna gidan mijinta, ko ba haka ba?
Sai ya rinƙa mata rashin mutunci akan haihuwa.
To ka dake shi mu gani, ka dake shi din a gani.
Shi ya manta mahaifiyarsa ta kai shekara 30 bata haihu ba tana kar ta ba kanta cikin mana. In mutum yana ba kansa ciki, ya ba kansa ciki mana, ya haifi kansa da kansa. Eh, ko shi ba zai kalli bayan shi babarsa ba ta ƙara haihuwar wani ba, waye takura musu su?
Musa dan malam, banda abinka ma'aurata ai sai dai ka ba da haƙuri. Kuma kai baka ba da haƙuri ba, amma kana ta ƙoƙari ka ruruta wannan magana, yan so kake a koro ta gida, kuma ai abin kanmu zai dawo.
Ko ni kaina in banda an yi min rashin mutunci da tuni yanzu ba ina da matar ta ba, amma ba komai, shikenan. Mu komai yin Allah ne, duk abin da ya same mu mu daga Allah ne. Wallahi sai na ɗauki mataki shi ma a kansa. Ina nan ina sake-saken yadda za a yi rama. Ai idan aka taɓa ni bana bari haka kawai ma ba a taɓa ni ba ina yi.
Kyauta ba gaskiya Idi.
Musa dan malam, gaskiya kana da matsala wallahi. Duk abin da kaga a duniya Allah bai baka ba, to fa ba rabanka ba ne, shi yasa bai baka ba. Ka dinga korafi kullum.
Baballiya yarinya ce, gidan rufin kwano ne.
Baba, sai dai ki dinga mai addu'a, ƙuruciya ce a kansa, sai dai haƙuri. Duk maganganun da yake faɗa gaskiya ne, amma idan har muka bashi fuskar da cewa gaskiya yake faɗa, abin kanmu zai dawo. Bayan da za a yi ka aurar da ya kuma a je a yi ta dukanta, ai ba za ka ji daɗi ba. Haba, shi ma wannan Idin.
Kai Idi, Idi, da rana ku shiga ɗaki ku rufe, ba za ka tafi kasuwa ba. Kowa yana kasuwa kana ɗaki a manne. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, ka dakan min ƴar uwata in ƙyale ka. Na rantse da Allah baka isa ba wallahi, tunda abin naka ya zama rashin mutunci. Jaka ce ko baiwar ka ce? Ba wulakanci irin a ce mutum yana dukan matarsa, ba ku san darajar mata ba. Sai ƙaryar arziki kawai. Ka je ka sai waya ta 100,000 nawa, amma gidanka bai wadata da abinci ba. A nan kuka fi kauri. Baka wadata gidanka ba, baka wadata matarka ba, baka wadata iyalinka ba. Ka zo kana ta cici mata mutunci, ta ki ta haihu. Ka manta mahaifiyarka sai da ta shekara 30 aka haife ka? Gwaido ake cewa ko me? Mara mutunci, wallahi duk ranar da ka ƙara dukan mun ƴar uwa, idan ba sai na haɗa ma jini da majina ba, shege nake.
Malam, saurara min da Allah. Nan fa cikin gidana ne. Ba zai ka zo cikin gidana kana zuwa kana so kai mun zo min da tsarin ka ba, ba tsari na ba. Ina ruwanka da shiga hurumin tsakanina da matata? Kuma ba na son irin wannan. Haka ake yi? Kar ka ƙara zuwa kai min irin wannan. Na takura mata, me za ka yi?
Wallahi to akan ta zan iya babbaka nan gidan wuta.
Yaya, Wuta kuma?
Kwarai kuwa.
To in aka ƙona gidan mu kuma ina za mu je?
Gidansa za mu koma mu zauna ko? Tunda ya babbake mana gida.
Biki san na shiga ƙungiyar nan ba ta 'yan kowa a rasa ta kwanar dala.
Ka yi haƙuri dai.
Rashin mutunci kowa ya iya. Sakare kawai. Wanda baka san mutunci ba, wallahi akan ki kowa ya taba ki zan iya nuna rashin mutunci. In ban nuna akan yar uwata ba, akan wa zan nuna? Gwaidu.
Haka kake so ko?
Duk ranar da ya kare miki wani abu, dan girman iyayen mu ki gaya. Dan banza. Wallahi ka ci darajarta. In ba dan haka ba wallahi sai ne ma rashin mutunci. Kuma ka sake ka ga abin da zan ma. Dan banza.
Kar ka sake min irin wannan.
Sannu.
Ka kashe ni.
Sannu.
Yawwa.
Duk wanda ya miki ki gayan. Na rantse da Allah.
Daga yau sai kar ka sake zuwa gidana ce za ka zo min da wani tsarin ka.
Kai har wani gida ne da kai? Me gidan naka? Ka je ga masu gidaje can wanda suke tutiyar arziki ba kai ba. Gidan da za a iya sa titiri sama da guda 20 ai kwana. Nan ko gidan naka a daidaita sahu ma ba zai shigo guda 5 ba. Banza kawai. Wanda ko wani abu ne ya faru a nan unguwa ta ina kwana-kwana za ta shigo. Bala'i duk ya sa ku ƙi ku faɗaɗa unguwa. Wancan ya ci can, wancan ya ci can. Dan san zuciya in masifa ta faru, Allah ya kiyaye, gobara ta zo duk sai kun babbake.
Idan kura na maganin zawo ta kanta mana, ka koma ka gyara unguwa kafin ka zo nan kai mana tsari.
Gashi ba kwa son sharar kwata. Kuna jiran gwamnati ta share muku kwata. Da ana abin arziki duk Lahadi da Asabar yan unguwa ana aikin gayya. Duk kun lalace ba kwa yi. Sauro ita cizon ku ana malaria, da arzikin ku a malaria yake karewa. Sai a biya faru sai a ce la gwamnati ba ta yi. Gwamna ne zai shigo nan lungun ishare muku kwata. Yan wofi duk kun zube al'umman mu sai jaje.
Ka yi haƙuri.
Wallahi Allah kanwata. Sannu ni irin ku ne ka kashe gata mana. An gaya muku ni irin al'ummar ku ne marasa tsari. Ka ƙara dukan mun yar uwa. Kuma da kake kama tsaka haihu, ai wani ne ya tare ka, ka je sabon gari mana. Sani Giyo ko Sanya Olu. Akwai yan kwalta can Sani Giyo ko Ibe.
Ku sake yaƙin halin malam. To sai ku riƙe, ku riƙe yaƙin halin malam. Da malam yaƙin halin malam.
Ke kin ji dai abin da yake faɗa a gaban ki. Ke mutunci ne a gurin ki? Mutum ya zo cikin gidanki yana gaya mijinki magana a gaban ki. Ai yanzu gashi ya tafi ya bani, za ki shigo ki same ni.
Ai gaskiya ya faɗa, in aihuwan kake so ka je sabon gari an faɗa.
Haka kike so? Shikenan.
Inna kenan. Wallahi har zan huce.
Allah sarki.
Sai na ce bari in shigo.
Allah sarki, ya kuke?
Wallahi alhamdulillahi.
To madalla.
Mu gaggaisa kuma kin san wancan karan fa ne da ke ki shiga dashin nan. Biki shiga ba, gashi har mun gama mun sake zuba wani.
To ai ba da gangan nake shiga dashin ba. San yanayin garin ne, kar ka shiga dashi ka zo ka kasa zubi.
Ina na so a ce kin shiga dashin nan. Wallahi so ne in baki ɗauka da wuri.
To ai ba nan take ba. Kar ka zo ka ci dashi ka kasa zubi, kin ga ai ba daɗi. Duk da dai yara suna taimako. Amma dai gara kar ka takura musu.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin.
Ni ko ina so in baki wata shawara.
To ina jin ki.
Dan dangantaka ta da ke yanzu ta wuce a ce sai dai a ce aminci.
Gaskiya.
Ni ko ina me zai hana dan Allah ki yi aure?
Aure. Aure kuma yanzu a wannan shekarun nawa? Ai in ga miki ruwan wanda aure yanzu shekara 15 kenan.
To, ai ba zai hana ki ki yi aure ba duk wannan shekarun da kika yi. Kin ga na farko idan kika yi auren nan ina, kin raye sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na biyun su duk matsalolin yara cikin hukuncin Allah da na ma'aiki, Allah ba zai hana yadda za a yi ba. Ki duba ki gani.
To shi kenan zan yi shawara.
To shi kenan, na gode.
Yawwa.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin. To, dama ba wani abu ba ne yasa na kira ku na tara ku. Kun ga ina zaune yanzu shekara 15 kenan da rasuwar mahaifinku.
Allah ya mai rahama.
Kai Musa ɗan malama lokacin kana ƙarami dan baka san shi ba. Ita kuma ƙanwarku tana ciki lokacin Allah ya masa rasuwa.
To, umma tun da dama idan ana sadaka ina ga akwai wani abu da sadaka cikar 15 ɗinsa za a yi. Sai mu zo a tara mutane a mai. Allah ya mai rahama. Nan abu mai kyau ne.
Za ka yi min shiru ne ko kuma ba ka bari faɗa abin da zan faɗa ba?
Ya haƙuri.
A cikin wannan shekaru masu tsayi na rabu da mahaifinku, mahaifinku ya rasu ya banni. Abin da zan yi Wanda zan kyautata masa shine yanzu in yi abin da zan koma ga Allah lafiya. Domin rayuwa ta yi tsada, kula da bawa sai Allah. Don haka yanzu son tabbatar muku da cewar ni fa aure zan yi.
Wai baba, kina nufin wata ce kike so ko a ƴan uwa za a aurar? Tun da ni yanzu kin ga a gidan nan ai ba mu da wata wadda ta yi saura wadda za a yi wa aure. Ɗaya ce kuma tana gidan mijinta, Allah ya taimake ki kin aurar da ita. Ko? Ni kuma kin ga tun sanda aka yi min rashin mutunci akan aure na, na haƙura ma kwata-kwata da auren, sai sanda auren ya zo ya neme ni.
Washin Umma, wane ne zai yi auren nan ne?
Duk ku saurara, yanzu za ku fahimci abin da nake nufi.
To.
Ni ce nan zan yi auren don raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Baba, me ya same ki kike yin wannan magana? A duniya yanzu a shekarun ki kice za ki yi aure. Wannan ai za ki ban mana abin faɗa a idon duniya. A ce yau ɗin nan wai a ce bayan babanmu ya rasu an ja shekaru duk kika yi wannan zaman haƙurin, a ce kuma yanzu kawai wani ƙato ne zai shigo mana cikin nan gidan gurin uwarmu. Wallahi sai na taya mahaifina kishi, wallahi ba wani wanda zai shigo cikin gidan nan wallahi ya ce zai zo ya auri baba ta ya zauna lafiya. In ku abin ya tabbata, wallahi sai dai idan mutum ko ni ko shi zan iya raɗe mutum, ko da mutum mutuwa ya bi abin da imin zafi.
Amma Umma, dan Allah waye ya saki wannan ɗanyen hukunci? Ai lokaci bai ƙure ba. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki yi haƙuri dan Allah, kar ki bar mana abin faɗa.
Kai ma ka faɗa.
Wallahi ba zan janye ba. Aure kuma babu fashi. Ko ku yadda ko kar ku yadda sai na yi auren nan. Saboda zan raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sana a cikin ku ce ba zan yi ba, ai ba zai yiwu ba.
Shikenan, wallahi ba komai. Umma, ni kuma wallahi duk wanda ya zo nan gidan neman aurenki sai na raɗe mutum ko da zai mutu.
Wallahi ina bayan ka. Yanzu haka wata ce ta ɗora ta akan keken ɓera. Amma yanzu a ce wai baba ta ce za ta yi aure a wannan lokacin haka, a wannan shekarun?
Ai ko akan keken jaɓa aka ɗora ta wallahi za a sauke ta.
Ki aure ai an faɗi ba nauyi.
Zo mu je, ni wallahi gaba ɗaya ban wallahi tun da nake da ke a duniya wallahi ban taɓa jin maganar da na ji ina ta farfasa raina ya ɓaci ba.
Wannan magana dole mu
Wallahi ko ma waye ya zo ya sa wannan magana ta za ta yi aure, wallahi ya raba kansa da zaman lafiya.
Wallahi ai wannan a cikin biyu ne. Kila ko akan keken ɓera aka ɗora ta tawo ko kuma asiri ne.
Shikenan.
Asiri?
A'a, zai iya zuwa asiri ne mana.
Akan keken jaki aka ɗaura ni da aure ba fashi sai na yi shi.
Wallahi in dai za ta yi aure sai dai in gudu Legas. Kawai in je in haɗa kai da ɓarayi mu riƙa fashi.
Ka je ni kuma in zama na da mijina. Ka tafi can ni in zama na da mijina, ku je. Aure ku sai na yi shi.
Wallahi fa sai dai in koma fashi.
Ba mai hana ni aure a cikin ku.
Kuma fashi kuma ai abin faɗa sai abin
Ai gara ni ba zan zauna ba. A ce uwata ta yi aure ina zaune ina kallon, a ce wallahi sai dai duk wanda zai shigo gidan nan sai na raɗe shi ko ni ko shi.
Wallahi nuna mu za a dinga yi ma da
Kai fa ka san nuna mu ma.
Gara ka je ka fashe ni kuma in haifi wani.
Abin kunya irin wannan a ce ba.
Kin dai je da abin ya faru ko? Wallahi ƙememe in gaya miki sun ƙi.
Wani irin sun ƙi yadda? Haba inna. Ke kika haife su ko su suka haife ki? Ai zare musu ido zaki, ki nuna musu tabbas wannan abu fa sai kin yi shi.
To ai na yi in gaya miki sun ƙi. Sun ce ba wani magana aure da zan yi.
A wallahi da gangan ne. Kar Allah isa su yadda, ke dai bakin yadda ba. Zuciyarki tana so sai ki zauna ki ce saboda yara ba za ki ba. To bari in gaya miki, wallahi fito musu zaki a mutum, ki musu kaca-kaca. Aure ne ba fashi sai kin yi shi. Ina nan da su kala-kala, alhazan birni.
To shi An yi ma na ga alamar da zage zage dantse zan yi.
Haka kurin?
In murje ido na. Ba zancen fa babu.
Kin ga kamar shi wannan Musa ɗin ɗan kafi, to tun da ya kafe ice ba za ki ba, to ina shigowa kada iga sukuni a fuskarki.
Dama shi ne ai, shi ne a tsaye in gaya miki, ki san halin
To kar ya ga sukuni a idonki, ina shigowa ki murtar da fuska, kuma ki gaya masa aure babu fashi sai kin yi. Akan menene za a hana ki rawan gaban hamsi?
Wallahi ko.
To ba zai yiwu ba.
Yanzu kin sa ni akan hanya ba sai yanzu nake jin abun fa a raina.
Ke da na gaya miki haka kurin da ranki da lafiyarki sai kuma a ce ba za ki bari ma ki. Allah wallahi.
Da ina zaune cikin duhu.
Yi mana.
To in Allah da ku.
Sauran magana sai mun yi waya. Ki jira ni.
Tukuicin ki na nan. Ina jiran Kai, ke dai ki dage dai.
To shi kenan, na gode.
Oh, kaga da ina cikin duhu. La ila.
Musa ɗan malam. Ga Musa ɗan malam.
Musa, Musa, Musa ɗan ma.
Musa, kai ne ba za ka shiga daga ci ba ka tsaya a nan?
Ba shiga cikin gidanki shine damuwata ba.
To.
Kuma kar ki damu da sai na shiga cikin gidanki. Abin da ya dame ni shine, Rakiya Dillaliya, kin bani mamaki.
Baban mata gagara, Musa.
Ai ba ki da wani suna da ya wuce a ce miki Rakiya Dillaliya.
Na ga fa ni aminiyar uwarka ce.
To, in ke aminiyar babata ce, ai ke ba babata ba ce. Ke ma da bakin ki kin buɗi baki kin ce ke aminiyar babata ce. To, abin da nake so da ke shine zan miki tauna yanzu kuma in miki haɗiya. Ki tsaya a matsayinki na dillanci, na siye da siyarwarki.
Ina jin.
Amma magana dillanci na ki je ki ce za ki kawo wa mahaifiyata mijin da za ta aura, ina so ki fita daga cikin wannan hurumin, ba hurumin ki ba ne. Ki tsaya a matsayinki. Za ta yi miki tana son aure?
In ban da abinka, Alhaji Musa, har ka sa ni na kai ka maka ba shiri. Ai alheri nake haɗawa. Wannan alherin da ya shiga gidanku ai ya kamata kai farin ciki da ni kuwa.
Ba ma son sa in dai wannan alherin naki ne. Ki ƙyale mahaifiyarmu a matsayin da take. Kuma da kike yin wannan maganar, sanda ta yi auren farko ke kika ɗaura mata?
A'a.
Da babanmu?
Mm-mm.
To ki fita daga cikin wannan hurumin in kina son zaman lafiya. Idan kuma ba kya son zaman lafiya, to ki ɗauri niyyar cewa za ki kai wa mahaifiyata mijin aure. Wallahi ina gaya miki.
To Tsaya in gaya maka. Mahaifiyarka tana da buƙatar aure. Kuma ni sana'a ta ce, don haka kuma ba zan daina ba.
Ta miki ta matsu da aure?
Ta matsu da shi tana so, kuma dole ne ta yi.
To shikenan. To shikenan.
In gaya maka wannan hassasa alheri, wallahi ba za ka toshe min ƙofa alheri na ba.
Gidanmu gidanku ne?
Ba gidanmu ba ne, gidanku ne.
To wallahi in dai biki fita daga hurumin gidanmu ba, you are meant to maintain peace and order and this down.
Ɗan malam.
Ina gaya miki wannan magana. Duk abin da ya biyo baya kake
To tsaya in gaya maka, Musa, idan kana cin ƙasa ka kiyayi ta shuri.
To.
Kar ka ce za ka yi min rashin kunya a ƙofar gidan nan, na rantse da Allah.
To.
Ina da zarada yanzu, wallahi tallahi sai ƙasa ƙasa da kai, ba ƙaramin aiki na ba ne.
Je ki kira su.
Au ba gudu ba ja da baki.
Ni wannan abin mamaki ike bani. Kin hana mu sakat, wai dole sai uwanmu ta yi aure. Dole ne?
Tana da buƙata.
Tunda mahaifinmu ya rasu ba ma son uwanmu ta raɓi kowa. Mun fi son ta koma lahira a haka.
Inna lillahi.
Ta je in Allah ya ji aljanna su je su haɗu da babanmu a lahira.
To ai wannan shine tushen shiga aljanna. Ta mutu a ɗaga ta da nauyi.
A na fi son ta je ta haɗu da matan hurul aini.
Haka Allah ya ce maka in ya mutu ka ta yi aure shi da ƙuruciyarta ta zauna?
Eh, ina taya mahaifinmu kishi ne.
Au kishin kushewa kake?
Eh, ina kishin kushewa.
Oh.
In kin sha kwana ma, in kin ga wani kin tarar da shi, ki dafa hannunsa ki ce ki faɗi, ki maimaita masa abin da na faɗa.
Wallahi ni dai ne tir da al'amarinka.
To.
Na yi tir da al'amarin.
To, ni ma na yi tir da naki.
Musa, kada ka sake ka ga yin maganar da za ta fusata.
Na gaya miki, Rakiya Dillaliya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Ke me yasa baki je kin zauna kin yi auren ba? Ba kya son mijinki?
Ai ni ban ni da buƙatar sa. Ita ce mai buƙata.
To mu Baban mu ba ta da buƙatar aure.
Gaya maka ne ba ba ni ta gaya.
Ta.
Ciwon ya mace kuma na ya mace.
Ta. Ki je ku yi ciwon ke da ita.
Ba za mu yi ba, da wanda dai za su yi ina nan za su yi. Ko kaki ko kaso, aure babu fashi tunda tana da buƙata.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan.
Duk abin da za ka yi ka tsaya a iya tsakin. Wallahi ka tsaya a iya tsakin. Wallahi.
Wallahi banda zagin babba ba kyau. An ce kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama furfura ko da ta arne ce kafiri. Amma wallahi da a yanzu kafin na ban nan sai ne miki zagin tsaman nama, sai na ambato sunan babanku tun daga kan kakanku Halilu, na zage ku ta Halilu mugini.
Ai ka zagen. Yo kuma me ya rage? Musa, ai ka zage ni. Ai ka zage ni, ai ba abin da ya rage. Ka faɗi kakanmu Halilu, ai ka zage ni.
Da Bintu mai alkaki, Bintu.
To ka gan taƙaice maka zance, fita daga ƙofar gidan nan, sauka ka tafi.
Da iya mai gyaɗa.
Ka tsaya a iya nan fa, kada ka ƙara, Musa.
Iya mai gyaɗa ƙanwar baban.
Kada ka ƙara fa, wallahi za mu yi ɓatacciya da kai. Shige ka tafi, shige ka tafi.
Da Sa'adu kafinta.
Rasai uban marasa kunya. A inda sabo ka saba, to tsaya an gaya maka, ba ni za ka yi ba, duk abin da ka yi wa wannan tsohuwar da take tsaye a gaban ka. Waccan.
Eh.
Waccan.
Da Zulai baban babanku.
Duk ita dai kaiwa, wallahi ita ta kaiwa.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan malam.
Musa, Musa, Musa dan
Wallahi ka yi wa wannan tsoho, wannan ɗan banza yaro haka kuɗin sai rashin kunya, ka zo har ƙofar gidana ka zauna ka dinga yi min wannan rashin arziki.
Dan malam, ga Musa dan
Tunda tana da buƙata kuma dole a yi, ka je can ka karke ku karke kalau.
Wata magana ce na zo mai mahimmanci. To shine na ce bari in zo in same ka saboda mu tattauna ta.
To,
Baba ce ta zo mana da wata magana. Kuma gaskiya wannan magana ta zo mana da ita magana ce wacce za ta zubar mana da mutunci. Shi sa na ce bari in zo in same ka, in Allah da in dai ka mata magana to za ta ji.
Ni Ilyasu har yanzu baka ce da ni komai ba, sai zagaye zagaye kake yi. Ka fito mana sarari ka faɗa min duk abin da yake tafe da kai.
Baba ce ta ɗauko mana wata magana wadda mu gaskiya ba mu yarda da ita ba, akan cewa wai ita gaskiya aure za ta yi a cikin wannan shekara. Mun yi mun yi da ita kar ta yi, ta ƙi jin magana mu. Shi yasa na ce bari in zo wajenka in same ka, in Allah da in dai ka mata magana za ta ji.
Ina ganin ka kamar mai hankali, ashe kai ma taɓaɓɓen ne?
Kawu, sai dai in ka sha'afa, amma ni kaina na san ban da wani cikakken hankali sosai.
To ai na ga alama. Babu wani addini ko hadisi ko ƙur'ani ko al'ada da ta hana ta ta yi aure. Balantana ku kuma, ni ne zan zo in hana sunan ma'aiki? Abin da nake so da ku, wato ku ne ma irin ku wanda kuke shiga hurumin Allah ko? To bari in gaya ma gaskiya. Kada ku kuskura ku shiga gonar da ba ta ku ba. Wannan kamar kun shiga hurumin Allah. Ya za a yi a hana ta sunan ma'aiki? So kuke shikenan mijin ya mutu a riƙa shiga gidan kuna ganin kamar ƙawayen mahaifinku ne, shikenan a riƙa fasikanci da ita, ko kuma ta fita ta riƙa fasikanci, haka kuke so?
Kaga kawo, ni fa maganar da na zo mu tattauna ni ba ita kake min ba. Kuma wallahi wannan akwai sa hannu a ciki, wallahi wannan asiri ne.
Da Allah tashi. In dai irin wannan A sa kafa ne ba sa Sa kafa ne ba sa hannu.
Wallahi asiri ne. Mutumin nan da zai aure ta sanda ya bibiye gaba ɗaya ya musu asiri.
Tashi ka Tashi malam ka bani hanya.
Allah asiri ne.
Asiri na mi? Asiri wa za a
Wanda zai aure ta ina duk gaba ɗaya wallahi asiri ne. Asiri ne wallahi.
Sha sha wallahi na ɗauke shi mai hankali. Ashe duk na banza ne. Duk wannan hoko-hokotun na iska ne. Ha? Ga ka kamar mai hankali iriya? Amma sha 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 ne. Yau gudun wuri. Kin banza aikin wafi. Ai Ubangiji Allah ya taya ta. Ba yadda za a yi mu haƙura ta nemo sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Hadisi bai hana ta ba. Qur'ani bai hana ba. Al'ada ba ta hana ba. Kawai ku yan karan kaɗa miya kiɗan ka na ji na zo. Ku ne za ku hana sunna ma'aiki? Je ku duk abin da za ku yi ku je ku yi.
To, alhamdulillah. Yau Allah ya tabbatar da abin da ya halatta, amma jama'a kuma suke nuna haramci ne. To yau da Allah ya tabbatar da aure na da wannan bawan Allah. Saboda haka kun ga yanzu wannan mahaifinku babanku ne. Ku riƙa girmama shi, kun ji? To na ga duk kun yi shiru ba mai cewa wani abu, sai ka ce ba kwa ji na ina muku magana?
Ni dai Allah ya sauke ya zama babana.
To abin nema ya ƙare, ai mika hannu kuma na me? Sai dai kawai mu fatan cewa Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba su zaman lafiya kake cewa. Goya masa ma baya kake, kana ma san abin kenan. To wallahi sai dai in ba za ka fito ba, ina waje wallahi. Za ka yi bayani wallahi sai dai in ba ka fito ba.
Ai yaro. To kun ga, ai dai duk wannan magana da ake ta ƙare. Ita dai ku yi mana addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya ya ƙara danƙon ƙauna tsakaninmu.
Amin.
Eh.
To wai a ina ma zai zauna ne?
A nan gidan zai zauna mana.
To amma zai dinga biyan kuɗin haya ko?
A'a, wani irin kuɗin haya kuma? Ai kaga abin nan a cikin wannan ɗina yake, a cikin tumuni na yake ai.
Kai kai kai, wallahi asiri ne. Ya gama mallake ta. Wallahi asiri ne.
Yau wani irin asiri? Ana magana ƙauna da zama na Allah da Annabi da za a yi.
Da soyayya.
A'a. Hajiya.
Ƙyale su kawai.
To. Hajiya.
Na'am.
Su fa waɗannan da kike gani da wancan wanda izai ɗin can ya tafi da shi wannan ɗin duk yara ne. Da soyayya.
Wallahi.
Ba su san komai ba a zamantakewa aure. Hajiya. Yanzu in na tashi na fita wajen inda ake harhaɗo kayayyakin nan na shofin ɗin nan.
Can zan je. Me kike so in siyo miki?
Yawwa, kaza nake so mai ɗan yaji yaji da kuma lemuka.
An gama, an gama. Eh, ai ƙwarai kuwa.
Gaskiya baba, abinda baba mai rate mun ban ji daɗi ba, amma ta ci darajar ki a matsayin ki na mahaifiyata. Ba na son abin da ranki zai ɓaci ko ki fushi da ni. Dan fushinki razani ne a tare da rayuwata. Mala'ikun rahama ma sai sun yi fushi da ni in har mahaifiyarka tana fushi da kai. Amma ya za a yi baba mai in banda abu irin nata kawai ta tafi ta je ta samu hajiya ta rinka gaggaya mata magana wai akan me za ta aure ni. Matan nan kar ki ga irin fushin da ta yi, sai da na samu na tarairaye ta, na ba ta haƙuri, na lallaɓa ta, sannan fa na samu fa na shawo kanta. Ta yi fushi.
Musa ɗan malam.
Musa, yanzu ni kake gaya wannan maganar? Wato wacce tsoho sa'ar uwarka ita ka bata haƙuri ko ni kuma ka zo kana gaggaya min magana ko? To ai sai ka rufe ni da duka in gani. Ka rufe ni da duka na ce maka.
Aba baba, Allah ya sauke in dake mahaifiyata. Ai ba zai yiwu ba.
To ai wannan maganganun da kake min gara duka da su wa'annan maganganun.
To baba, na ga ita soyayya ina ruwanta da tsoho ko yaro. In dai har an samu jituwa, kana so na ina son ka, babu komai. You see? Wallahi ni a yanzu a ganin da nake mata kallon yar 13 14.
Eh?
Imana abima da addu'a. Menene? Yanzu ta dalilin yanzu aurenta da ne sai kiga an samu, an san irin arzikin da za a samu. Aure arziki ne. Ke ma yanzu gashi ki haƙuri. Ke ma yanzu ba gashi ba kin yi auren nan shiru da ke. Waye miki magana?
Ni ai ba yaro na aura ba. Ba ka gani ni daidai ni na aura, kuma zaka je ka auri sa'ar kakar ka ma don wannan matar na ta haife ni.
To ni ai
Kuma daga gani ba shakka wannan mata asiri ta maka. In ban da asiri ba yadda za ka so Hajiya Hafsatu. Fitan min daga gidan nan na gaya maka.
Tana da kuɗi.
Ka fita kan ranka ya ɓaci.
Kuma kina ji ta Ta je Ingila.
Baka ji ba ko? Baka ji ba?
Wai za a tashe ta.
Fitan min daga gidan nan, fita. Ka fita ka je duk abin da zaka je ka je.
Wallahi sun ce za Wai za su yi mata ko tudu.
Ɗan malam ya ƙi halin malam ya ɗau tsari na wulaƙanci. Ɗan malam ya ƙi halin malam. Ɗan malam ya ƙi halin malam ya ɗau turba a ta zalunci. Ɗan malam ya ƙi halin malam. Ɗan malam ga ɗan malam ga ɗan malam. Ɗan malam.
Me? Me? Me gana ce kike?
Yanzu wannan abin da kai ya kamata, ya dace da kai. Kuma wannan tsarin da ka ɗauka ba tsari ba ne wanda yake na wanda ya san abin da yake. Me na zuwa ka je ka samu hajiyar mu kana gaya mata cewa wai na tafi ina zuwa zance gurin gidan su Ismail. Ina ruwanka?
Ina ruwana?
Ina ruwanka mana? Ba aure ba ne? Ko ta aka ba in na je ina son ta zan aure ta, haramun ne? Aure ne fa, ba fasikanci ba.
Tabbas aure ne ba fasikanci ba, amma iskanci, rashin mutunci, kutun gwila da nuna cewa ba isa ba ka je yi, ba magana aure ka je dan Allah da Allah ba. Inda ba mu san ka ba salin alin babu wata 'yar ƙasa sai mu yadda dan Allah ka je, amma ba abin da ke tsakaninmu ba ka je ka ce za ka yi aure da ɗaya daga cikin mahaifiyar ɗaya daga cikinmu ka ce ba wani abu ba ne. Mu zuba maka ido kai ka ce za ka suka mana rashin mutunci, shikenan ka ci bulus ko? Ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya kake, ba za mu zuba maka ido ka yi mana wannan rashin mutuncin muna ji muna da kallon ka ba.
Haka ce?
Na faɗa, na kuma maimaitawa, baka isa ba.
Ni kake kalla kake gaya wa haka?
Kaiwa, kai awa, na bi kallo da gudu.
Shikenan, ba matsala.
Kamata da matsalar mana.
Shikenan kawai.
Eh?
Shikenan.
Shikenan sai mu zuba Kai waye?
Kai ka san ni waye ko?
Tuna min sunanka ma? Ya mai maiwa sunanka? Gaya min.
Tuna ma mazan?
Ai in nuna maka baka da wani muhimmanci a gona balle in san kai waye.
Babu matsala.
Ayo maka mace da matsalar. Na bi matsala da gudu daga nan har bakin farin gogau.
Za ka gane Za a gane.
In gane me?
Wallahi
Sai dai za ka gane. Sai dai za ka gane.
Hannu kake kalla, ka dubi ƙwaye ido na kana ga yanzu zan gane.
Na faɗa maka za ka gane.
Shikenan.
Umma ta gaida Aisha. Ganin kai kaɗai ne ka iya iskanci? Ai kowa ma ɗan iska ne, sai dai in bai au.
Wai saboda wai Saboda kaga na ƙyale ka shi yasa kake maganganu.
Kaɗe ni za ka kaɗe ni? Kaɗe ni a'a Kaɗe ni.
Kaɗe ni ba ka jiyo da mashin kai yo kaina ba.
Wallahi banda ina duba abokantakar da take tsakanin mu ni da kai, wallahi sai na nuna maka.
Ai baka duba ba. Tunda har ka je zawarci gurin Hajiya, ai baka nuna abokantaka ba. Da abokantaka ba za ka je zawarci gurin Hajiya ba.
Dan malam ya ƙi halin malam.
Mara mutunci.
Ya ƙi halin malam ya ɗau turba a
Ɗauka kowa tsoron ka yake ji a garin.
Ya ƙi halin malam. Ɗan malam ga ɗan malam ga ɗan malam. Dan malam ya ƙi halin malam. A to me ka dakata.
Ismail, kai tsaya tsaya kai kai. A'a, ya dai? Barka da zuwa.
Mutumin ya kai?
Alhamdulillah, an ja lafiya.
Lafiya ya kai?
Lafiya kalau. Kai. Yanzu kake tafi. Ka san ku akwai kura?
Akwai ƙura, me ya faru kuma?
Abin da za a yi, ka je gida, idan ka huta zan zo na same ka kawai. Ni ma dama yanzu an aiken sai na da na same ka sai mu abin.
Ka sani fa matsala ta da kai kenan. Ya za ka fara gayan magana kuma ka yanke ka ce wani sai na tafi na da? Ai kawai ka zube min zance in ji mene.
Abin ne da nauyi. Wannan karan Musa dan Malam ya shirya ci mana mutunci.
Musa dan Malam ne ya aikata? Ni fa matsala ta kai ne ka buɗe baki ka gaya min me Musa ya yi.
Wato wannan karan Musa ya sha kanmu.
Kamar yaya?
Ya ɗebo ta da zafi.
Ya ɗebo ta da zafi? Mu da muke da tekun ruwa ba sai me ya fawa zafin nashi ba. Gaya min menene ma?
Ka san Musa wai zuwa yi ya fara soyayya da Hajiya, har kuma abu yana nema ya faɗa, Hajiya ta karɓe shi.
Wace Hajiya kenan?
Hajiya babu hajiyarka.
Ka dala gafarta. Wata hajiya ta? Ya za ka ma ka gaya min wannan magana?
Ba fa ƙarya. Ni nake gaya maka wannan, kuma ka san ba zan wasa da mahaifiyar ba. Ni shaida ne domin a kansa har nema ta ci mutunci.
Hajiyar tawa?
Abin ba daɗi ba, mahaukaci ya cika shi.
Lalle Musa ya ɗebo rigima. Sai na tabbatar wa da Musa cewa na fi shi bala jaɓu, na fi shi cin kai, na fi shi ɗanyen kai. Wallahi. Ka san me zai faru? Tashi mashin nan.
Shikenan, ni ma dama Hajiya ta ce ta aike ni. Zan je, idan na je zan zo gida na same ka.
Musa, Allah ya haɗa.
Ai dole mu yaƙi wuta da wuta.
Mu je. Kai, soyayya.
Musa dan Malam ai bai da mutunci.
Da malam, dan malam, dan malam, dan malam. Kar ku sake, ku sake. Ya ƙi halin malam. To sai ku riƙe, ku riƙe. Ya ƙi halin malam. Da malam ya ƙi halin
Kai, Musa, Musa. Ai gani nan, ina zaka je? Gani nan. Na fito daga abin nan, ya aka yi?
Gidanku in zan je sai na gaya ma? Zan je in gaida hajiyar mu.
Wace hajiya?
Babar ku zan je in gaisar.
Me haɗin kifi da kaska?
Kamar ya me haɗin kifi da kaska?
Me haɗin ka da hajiyar mu? Ni ka sani, ni me haɗin ka da hajiyar?
Dan mutum ya je ya gaida babar abokinsa laifi ne?
Eh, a nan dai an yi laifi. A yanzu dai ka yi laifi. Da sanda ake zaune lafiya, sumul kalau, in ka zo ka ce za ka gaida babata, to na san ɗan mutunci ne kai yayi. Amma yanzu a'a.
Kake ture ni.
A'a, to ai
Dan zan je in gaida babarku sai ya zama laifi?
A ina me haɗin ka da ita? Kai ba ɗanta ba, ba dangin iya ba na baba. Ka zo ka ce za ka je gaida hajiya?
To shikenan.
Eh.
Yayi.
Eh.
Wallahi.
Dawa ya ce ma bai ba.
Wallahi ina tabbatar muku da cewa in mutum bai taɓa ni ba, lafiya kalau za mu zauna mu rabu lafiya kalau da shi, amma duk mutumin da ya taɓa ni sai ya san ya taɓa ni.
Kai awa, kaiwa, cakurici cici kwambenci tabarma kaɗa caca, an taɓa ka. Rashin mutunci za ka ringa yi mana wafilan wafilan, ka ringa yi mana abu. Kar ka sake wallahi, kar in ƙara ganin ka ka zo ka ce za ka gaida babu. Baka da haɗi, ba danginta ba, ba ta haife ka ba, babu dangin iya, babu na baba. To a wani dalili? Me haɗa ka da ba mahaifiyarka?
In dai ka ga ban so babarku ba, to sai dai bayan rai.
Ai ko za ka mutu. Ai ko za ka mutu, zan nuna maka cewa na fi ka hauka.
Me za ka yi min?
Zan nuna maka na fi ka hauka. Ka zo ka ringa yi mana bita da kulli duka kabarin kishiya.
Zan zo ranar da baka nan ai.
Kai me?
Zan yi mata siyayya da dole sai na shige ta ta ƙaunace
Na bi sayayya da gudu. Na ce na bi sayayya da gudu.
Shikenan.
Kan ma ya zama shikenan din mana.
Ba dai hajiyar ku tana raye ba? Ka tabbatar tana raye?
Kamar yadda taka take raye ba?
To sai na so baba ku.
Ƙarya kake wallahi. Na bi so da gudu.
To ai ni kuma ne maka zarra. Tunda yanzu misali in na so baba ku karkari ka ce kai ma za ka rama ka so baba mu. To ai tana da miji.
Wannan matsalar ka ce. Wannan matsalar ka ce, amma inda ka ce sai inda kana raye za ka so babu, baka isa ba. Ka zo ka ringa yi mana ɗauki daidai.
Wannan rashin mutunci wafalan wafalan, wallahi ƙarya kake yi, Musa. A bar ƙofar gidan nan.
Ba damuwa.
Matsiyaci mara mutunci.
Ko me za ku yi min ne ba zan rama ba, na san yadda zan rama.
Ka riƙe mana ɗauki daidai saboda tsabar rashin mutunci, kana abokinmu, ka san mu, mun san ka. Mu za ka ringa ɗauki daidai a garin nan?
Sai na so baba ku. Ina gaya ma, sai dai in ba na raye.
Za ka mutu, za ka mutu.
Ni na gaya ma.
Za ka mutu.
Ai na gaya ma.
Da Allah kai gaba, malam.
Ku bari in gyara.
Na bi gyara da gudu.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan malam.
To, yaron nan Musa ɗan malam ba mutunci yake da shi ba fa. Tabbas gudun kai yaron nan ya sa ni a bakin duniya, ya kamata na fita daga hanyarsa. In ba haka ba ina zaune yaron nan zan ji an ce gobe ɗaurin aure yana neman ya auren min uwa. Abin da ya fi dacewa kawai in fita daga hanyarsa shine kawai mafita. Amma in ba haka ba kam wata rana yaron nan sai ya tafka min rashin mutuncin da zai tsayar min da bugun zuciya. Hausawa sun ce dama in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta to ka shafa wa naka ruwa. To ya kamata kam na nemi tankin da zan tsoma wa kaina ruwa in fita daga hanyar yaron nan.
Insha Allahu Habu Sani Bello, kai za ka yi mulkin Naija.
Ina za ka je? Kai nake jira. Kai nake jira.
Ah, ya kai? Ya na ganka ka tsaya duk kana wani cin magani kamar za ka haɗi taɓarya. Ya akai?
Ai kai na tsayawa a nan nake jiran ka. Yanzu ka rasa wacce za ka je ka ce kana so sai wannan sa'ar mahaifiyarmu. Sa'ar mahaifiyarmu.
Yaya, ni mamaki ka ban wallahi da na ganka a tsaye kana ta ɓaɓɓata rai kamar za ka haɗi taɓarya, na ɗauka ma wani abu aka ce maka na yi, tunda ni ba wahala saboda Allah mutane yanzu yanzu nan saboda ƙina da ake yi sai a ce min na faɗa rijiya na tada ƙura. Ni ka san yadda nake, ba wahala tsakanina da mutane, na taɓa faɗa rijiya ma aka ce na tada ƙura. Haba yaya, to ai baka san wani abu ba yaya, ni fa akan wannan matar zan iya ɓatawa da kowa.
Za ka iya ɓatawa da kowa?
Eh.
Yanzu akan wannan matar? Ka zo kana bin wacce ta girme ka, ka ce wani wai za ka iya ɓatawa da kowa? To na gano ka. Wallahi na gano ka. Don wallahi tallahi sai na haɗa ka da 'yan kwamiti yanda za su zo su gallaza ma, wallahi sai ka rabu da ita.
To ai ni na ɗauka za ka haɗa ni da Sirabi'u a nan Supreme Court Abuja. Ka san daga wannan kotun shi kenan ta gagara, kuma sai dai a tafi kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a gaya wa Kofi Annan. Su ne dai ƙarshe, duka kotu ta duniya ita ce ƙarshe ta Kofi Annan.
Yanzu ni kake faɗa wa wannan maganar, Musa?
Yaya, bari in gaya ma wani abu, akan wannan matar zan iya banka wa nan gidan wuta a mutu da liman da na'ibi da mamu, in ya so kowa halinsa ya sallace shi. Matan nan ina jin daɗin zama da ita. Bari in gaya maka, da kofin tangaran take ban ruwa, sai ta tsuguna hacca take min "my love", in ce mata "my dear, my husband, my
Shigo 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 ba zurfi take ma. So kake ka shigo ka afka, ƙarshe rayuwarka ta zo ta dagwalgwale. Haka irin wa'annan manyan matan suke yi.
Na fi son ta a haka. Yawwa, ka kawai ka ƙyale ni, ita nake so. Insha Allahu Habu Sani Bello, kai za ka yi mulkin Naija. Insha Allahu Habu Sani Bello, kai za ka yi mulkin Naija.
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gane abin da kake nufi. In dai irin wa'annan manyan matan ne, wallahi sai wuyanka ya sake tsan ka zo ka rame, sannan duk gwiwoyinka sun yi sanyi. Amma wallahi zaka ce na faɗa ma, zaka zo lokacin ranar da zaka zo kana da ka sani. Wallahi in baka yi wasa ba haka zaka koma ka yi ƙedamas, wallahi a rasa me yake damunka. Ga kanka ya sake kumbura, ga wuyanka ya yi siriri, ga shi ka koma kamar mai koshoko. In dai irin wayannan manyan matan ne. Wai insha Allah. Za ka yi kuka, yanzu dariya kake yi. A'a.
To shi kenan, haka za ki tafi da wuri haka?
Anti.
Na'am.
Wani labari nake ji.
Wani iri kuma?
An ce kina soyayya da abokin Ismail.
Ni? Kwata-kwata ban san wannan maganar ba. Ban san ta ba kwata-kwata.
To zan ci gaba ɗaya ya baza gari. Duka. Kina soyayya da abokin Ismail.
Iko sai Allah, ke ku ina kika ji wannan magana? Ban san ta ba.
Ai wannan magana an zo an same ni an gaya ni ma nake ta mamaki. Na san in haka ne sai ba abin da kike ɓoye min.
Kin san mutane ba sa rabu da gutsuru tsoma. Amma ni ko muke ɓoye miki? Ban san wannan magana ba. Kin san ta ba?
Shi kenan, ba haka ba ne kenan.
Oh, ba ma san ni kuta ma san maganar ba. Ina fama da kansa ito wannan abin da ya dame ni. Ƙarya suke.
To shi kenan.
Kar ki damu wallahi.
Bari in wuce.
To, ke da gida 'yar uwata. To shi kenan. Ki gaida gida. Allah ƙara zumunci. Na gode, a gaishe su.
To.
Wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To mu je asibiti mana.
A dai fara mata ɗan abubuwa na gida kafin a ce an je asibiti. Har yanzu dai.
Ko da na leƙa ɗakin ta ɗazu sabara kawai na gani ta kaɗa ta sha.
Salamu alaikum. Umma sannu ya jikin? Baba sannu. Daga Arzai nake gidan Malam Sunusi. Shine aka yi tofi aka yi miki kisha.
Ni fa wannan gaskiya ni ban yarda da shi ba. Saboda a ce ko ya taho da abu kuma a ce wai an karɓa lokaci ɗaya.
To ni ne baka yarda da ni ba ko kuma tofin?
Eh, ni gaskiya kai ne ban yarda da kai ba.
Ya za ka ce baka yarda da wannan rubutu ba? Ko ma menene a cikinsa? Tunda dai da bismillah za a sha, ai babu kuma wata matsala kenan a cikinsa. Ta tashi kawai ta yi bismillah ta sha.
Na tashi.
Ɗauki mana ka bata.
Sannu. Allah ya baki lafiya. Shi ma fa baba kika taɓa ba mu tarihi daga hakan ne ko?
Karbi, karɓi.
Bari in je can in samo miki kuma wani abun ko? Ba a zauna ba ai ka san in aka yi wannan aka yi wannan ba a san ta inda za a dace ba.
Yawwa, da Allah bata ci komai ba ka tau mata ko da ɗan tsire, ta fi son tsire ko na 2000 tunda mu ma muna buƙata sai mu ɗan ci wanda da tun safe ba mu ɗan ci komai ba.
Wallahi ba za ka shiga ba.
Kamar yaya ba zan shiga ba? Me zan shiga ba ka so in shiga, me dalili?
Eh, dalili shine da a ce zaka zo ka gaida mahaifiyata ne tsakani da Allah ba da wasu in baka shiga. Amma wannan rashin mutuncin da ka zo da shi ba a gidan nan ba, ka je ka dire shi a waje.
Wannan tsakanina da kai ne?
Tsakanina da kai to tsakanin ka da waye? Abokina ne fa kai.
Ai kamata ta ka girmama ni, in da ni abokinka ne yanzu na tashi daga abokinka na koma babanka.
Haka ne, na yadda baka da ta ido. Yau na yadda baka da ta ido. Ni zaka laga wannan kalmar?
To tunda babarka tana so na ai kaga ka zama ɗana.
Kana dai wahala. Kuma zaka gama ka dire. In dai wahalar nan da kai ɗauko kanka ne.
A ganin ka?
Gidan nan dai ba za ka shiga ba. Ka ji na gaya ba.
Ba zan shiga ba.
Eh.
Kake gani?
Sosai.
To yanzu so kake kenan ka cuce ni in yi misin ɗin kwalliyar da ta yi min kenan. Ba ka so in ga kwalliyar da ta yi min kenan in ji daɗi a raina.
Wannan kai ta shafa. Ba inda za ka. Babu inda za ka na gaya ba. Dole ka dinga faɗin wannan kalmomin saboda baka da kunya.
Nake ji haka ne? A'a.
Wannan marasa mutuncin ne yazo zai rashin mutunci a gidan nan.
Da kar baka da mutunci, aka da baka tarbiyya, ashe ba kake Ismail.
To ai Hajiya tarbiyya ce ta sa na ga cewa ba zai zo kawai mana ya shiga mana gida yadda ya ga dama.
Baby.
My love.
To wallahi idan baka bi shi wani sai in tsine maka.
Ki tsine min akan wannan?
Baby na.
My love. Kin san yaran yanzu dole akwai ƙuruciya. Ba damuwa insha Allah. Wata ran zai daina insha Allah.
Ka saki ka taɓa min kafaɗa ka ji.
Wanda ba matsayin mahaifinka yake ba a yanzu ba.
A'a, yana dai zuwa gidan nan amma ni mahaifina daban yake. Ba haka mahaifina yake ba. Ki dubi shigar shi ba.
Me ya kai?
To ka gaya mun kaf garin nan inda wanda suke da irin wannan shigar.
A'a, to ai suna da hankali. Ya za su yi wannan shigar?
Ba ke kika ce min shigar nan ta nemi ki kyau ba nake yi dan ke nake yi.
Duk gani ma shiga irin haka ba.
Gaskiya.
Irin wannan shigar dai.
Gaskiya.
Ta sai wani da wani. Na baka umarni ka durƙusa ka gaishe shi.
Ka durƙusa muka gaishe shi.
Zan dai gaida shi amma ba zan durƙusa ba gaskiya Hajiya, ki yi haƙuri.
Umarni fa na baka.
Akwai iya abin da zan iya, akwai abin da ba zan iya.
Kana so ka gama lafiya uwa fa?
Ƙwarai kuwa.
Ta ce ka yi ka ƙi.
Eh, kai ai ka taka ka killace ta a gida ko? Baka je ka kai mata wannan rashin mutuncin ba.
Na baka umarni.
In kin san abin da ya faru yana zama da 'yan unguwa ana bushi shi yasa.
Zo mu je ka ɗauki mashin ɗin ku shiga mai da shi.
Ba komai. Zan shiga da babur saboda yara kar su karce min. Shigo min da shi ciki. Ya shigo malam. Ya buɗe gate sai ya shigo min da shi. Buɗe gate. Magana nake ma kana ji na.
Ina jin ka. Ai kunne yake ji.
To buɗe gate ka shigo min da babur.
Na ji.
Hajiya yi masa magana ya shigo min da babur saboda yara ko?
Ismail.
Na'am.
Ba ku baka tarbiyyar banza ba fa.
Haka ne.
Gaya ma gaba magana fa yake ga maka na ji ka buɗe gate ka shigo masa da mashin ɗinsa ciki.
To ai Hajiya, rashin bani tarbiyyar banza shi yasa na ga abun banza bana goyon bayansa. Ki yi haƙuri.
Dole sai ka shigo da shi, tafi da shi.
Ka shigo min da babur ɗin ina jiran ka.
To shi kenan.
Ka je kuma in masu naman nan sun gama sai ka zo ka gaya min ka ɗan samo kai ma sai in siya maka. Allah ya raya mana kai.
Amin.
Sannan.
Amin.
Ina to ya za a yi?
Zan shigo ma da mashin, bari in sake kayan zaka san me kake ciki. Ba dai.
Sannu. Jummai. Subhanallah. Jikin ne? Kai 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 kai, sannu Jummai. Inna lillahi. A wannan kina ji? Asibiti za mu tafi gaskiya, jikin nan naki na ga ya matsa. Bari in ɗauko miki gyalen ki sai mu tafi asibiti. Sannu Jummai. In tashi. Tashi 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 tashi, ai ba a wasa da jinya. Sannu. Ai jikin nan naki dole. Sannu. Ka yi haƙuri mu je asibiti.
Ismail, ya na ganka wani iri kuma daban haka?
Haba kai ko da Allah ya zaka yi min wannan tambayar Hamisu bayan ka riga ka san halin da ake ciki.
Musa?
Wai Musa ya zo gidanmu a kan shi wai har Hajiya tana cewa za ta tsine mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsinuwa kuma?
Wallahi ka take.
Kai, wannan yaro ya zame mana annoba. Mun ɗauko musifa. Ka san me ya faru kuma? Ai gaya maka ne ba saboda ba na son ka ƙara shiga wani tashin hankali. Nan na zo sai gashi wai yana ƙoƙarin shiga gidanmu ko ya sami yaron da zai shiga, wai yana son ya magana da Hajiya.
To, Hajiya ka?
Wai ƙwarai kuwa, da ne magana wai ai ba laifi ba ne so ya haɗa biyu, shi ai mijin mata huɗu ne. Na ce to ba a nan ba. Sai da ne masa ɗan ƙaramin hauka kamar na sha ƙwaya, sannan fa bawan Allah nan ya bar ƙofar gidan. Rashin mutuncin ya yi yawa. Yana nema ya sha gabanmu, ya ma sha gabanmu. Laifinka ne ma Ismail, kai ka ja mana wannan musifa.
Kamar ya?
Wani irin abu ne ban hana ka kar kai ba, na ce a bar abin nan lokacin da za ka yi wa Musa abin da ka yi masa ya ja mana wannan matsala. Ka ce ai ba wani abu, rayuwa ce kaza da kaza, ga abin da rayuwar ta ja mana kenan.
Kaga idan abu ya riga ya wuce ba a dawo da shi. Dan ban ga amfanin dawo da shi ba, so dai kake kenan kai mun fahimi ko ba haka ba?
Ba magana fami ba ne, ai abin da ya shafe ka ya shafe ni.
To shikenan ni zan kawo ƙarshen abu. Ai na san matakin da zan ɗauka duk yadda za a yi sai na kawo aya na dasa aya ya daina wannan abin. Sai na haɗa mai na barin ka zuba ido kai kallo.
Ai ba magana barin gari ba, in barin duniya ne akan wannan rashin mutuncin da Musa ɗan malam yake mana, ina goyon bayan ka. Ni kaina hanyar da zan bi inda ba da ba tuni ban make shi na aika shi inda ba zai dawo ba. Haba, haba, ai wasa ai wasa banda tsikarin uwar miji da taɓarya. Iyayenmu? A'a.
Ismail, ban ji ka ce komai ba.
Eh, dama magana ce nake so ni da ke Hajiya.
Na'am.
Wato wani al'amari ne da yake faruwa gaskiya ba daɗinsa nake ji ba ko kaɗan.
To ita gwada lafiya.
To, lafiyar za a ce amma dai ba lau ba.
Shi Musa ɗan malam, idan kika tsaya kika kalle shi, za ki ga cewa abokina ne. Sannan kuma bai dace a ce ki rasa wanda ki ƙulla alaƙa da shi ba sai duk mazajen da ke duniyar nan, ki rasa wanda za ki kalla duk a maza nan masu mutunci sai shi. Baya ga haka, mutane za su kallon ki a matsayin wacce suke bin yaro wanda bai wuce sa'an ɗanki ba. Duk abin da ya shafi mutuncin ki dole ne a ce an kiyaye shi. Sannan kuma ni kaina ina cikin wani yanayi, saboda duk inda na wuce nuna na ake da kika san na saci kayan wani, kuma haka bai dace ba. Shi ne dama nake so in shawarce ki, gaskiya ina ganin da haƙura kika yi da shi. In ma wani ne za ki samu, sai ki samu ki auren.
Ismail, me isa baka samo min miji da zan aura ba? To shi nake so. Shi ya kwanta mu a zuciyata kuma shi zan aura. Ma ji in gaya ma. Kowa da ya taso maganarsa sai akan aure na? Kowa in ya taso sai kan aure na? Haramun zan aura? Raya sunna Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne. Ina dalili?
To, ni da abin da ke dubawa shine za ki iya auren duk wanda kike so. Da dama a baya ba ni nake cewa a'a ba. Kin sannan ai Hausawa suna cewa ana barin halak don kunya. Wannan ai shine abin dubawa.
Wannan halak ɗin ba zan bar ta ba. Ba ruwan da wata kunya. Ai Allah ne ce ai auren. Kuma ina son sa, kuma shi nake ra'ayi, shi kwanta mu a zuciyata. Ehe, na dalili. Idan za ka fara ɗaukarsa a matsayin uba, ka ma ji na gaya maka, ka fara. Ka ma ji na gaya maka. Ehe.